Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba. Za mu yi magana akan munafiki. Al-munafiq ake ce a Larabci. Mutumin da gaskiya bai yada amana, bai yada gaskiya, maƙaryaci, mai namima, mai ghiba, mai zage-zage mutane, mai kai da kawa, shine ake cewa ma munafik. In ji Annabi Muhammadu yana cewa a gurare biyu. Na farko yana cewa ayatul munafiq salasa, ya ce ayoyin munafiki salasa. Kenan munafikin shine zai zama iza haddasa ya ce kazzaba, in yayi magana ƙarya yake. Wa iza wa'ada akhlafa, in ya ɗauki alƙawari kuma bai ya cika. Wa iza utumina, in ka bashi amana khana, kenan in kuka yi amana da shi sai ya cutar da kai, kenan khiyana zai yi. Kenan kaga a nan munafiki ba abu mai kyau ba ne. Kuma a wani guri guda Annabi yana cewa arba'un man kana man kunna fihi, arba'un man kunna fihi kana munafikan khalisan, wa man kanat fihi khaslatun minhunna kanat fihi khaslatun min nifaqin hatta yadaha. Yace mutane guda huɗu ne, ya ce in duka halayensu, in akwai a cikin halayen da yanzu zai faɗi cikin hadisi kin, ya ce wannan munafiki ne khalis, munafiki ne babu tantama, ya ce ya zama sifofin munafikai ne. Yace iza utum min khana a nan, ya ce kuma ya ce in aka yi amana da shi sai ya baya cika. Wa iza ahada, in aka ɗauki accord da shi gadara, sai ya cika. Wa iza haddasa ya ce kazzaba, ya karya wannan accord kin. Wa iza khasama fajara, kuma in aka yi wani abu da shi sai ka gani zai gama da munafici ya karya abubuwan. Kenan kaga munafiki bai da kyau. Kuma Qur'ani yana cewa iza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Kenan a nan yana cewa munafiki gaskiya iri biyu ne. Akwai munafiki shine munafiq akbar, kenan yana ma munafici addinin musulunci. In suka zo wajen Annabi Muhammadu sai su ce sun shiga addinin musulunci, suna su kwashe ƙarya suke ma Annabi da Allah shi duka. Kuma na biyu, munafukai wanda suke kai da kawowa tsakanin mutane, sai ka gani in ka tashi zai yi magananka, wannan munafici zai ko ce ya gaya ma wannan duka laifukanka, bai ya gaya abu masu kyau. In kana nan ma kai ma sai ya zo kunninka ya maka wani abu cikin tantam, ya maka ƙarya don ya samu wani abu ko banza ma dai. Kenan munafukai su shirya a lahira babu makomansu sai wuta ne, wutan ma cai can na ƙasa, yanda Qur'ani yake cewa innal munafiqina fi darakil asfali minan nar. Kenan yana can ƙarshen wuta. Walan tajida lahum nasira, babu mai cutar su sam. Kenan wannan wuta ne za su shiga ƙarshe. Kenan mutane ana nema a wajen ku gaskiya, mutum yana iya ya bar munafici, ba komi ba ne. Kenan ka diba kanka tun da safe in ka tashi kafin dare yayi ka zo ka kwanta, menene abubuwan da kake na munafici? Kana iya ka fasa irin waɗannan abubuwa, tunda in kana jin wa'azojin irin wannan abubuwan nan wanda bai da kyau zai kai ka wuta. Komin sallanka, komin abunka, ibadanka, gaskiya in kana munafici wuta zai kai ka. Kenan kar ku bar munafici, kenan wahala ne za ka yi addini in dai baka bar munafici. Kenan barin munafici, kai roƙon Allah, Allah ya fidda ka cikin wannan abu. Ka yawaita yin salloli, ka yawaita yin azkar gaskiya, kuma kullum za ka tana kenan maganan da zan yi na wannan kenan munafici ne, inda zan ta yi nan dan munafici ne. Ko wani magabata sai ka yaba su ba dan gaskiya ba, dan ƙarya, ka sani abin da suke yi ba gaskiya ba ne, bai da kyau. Ko wani sarki, ko wani shugabanka wanda kuke ma'aikata, kana mishi fadanci, wannan gaskiya munafici kake goda mishi, wannan bai da kyau. A gaban mutum sai ka gani sai ka bar fuska, kuma a bayan shi sai ka yi abubuwa nan munafici. Gaskiya Allah yana neman ku Mutum ya nemi gafara akan wannan kafin ya je ƙarshen shi. Wassalam.